Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu muka samu labari wani ya kashe wato Abale, amma fa a baki, wato inda ya masa ƙaryar mutuwa, kamar yadda za mu kama ku rahoton kuji, wato inda wani a shafin Facebook, wato mai suna Prince Abba Editor, ya yi wa Abale ƙagen mutuwa yanzu yanzun nan. Masu sauraron mu, kafin mu kama ku cikakken rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaran mu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Kamar yadda kuke gani haka, wani mai suna Prince Abba Editor wato ya ce mun yi missing ɗinka, inda yawa Abale ƙaryar mutuwa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wato wai rest in peace, wai Daddy Hikima. Babu shakka wannan mutuwa da ake yaɗawa ta Abale ƙarya ce, kamar yadda kuka sani masu sauraron mu, ba yau sabo ba, wato ba yau aka fara ba, wato yi wa jaruman Kannywood ƙaryan mutuwa alhalin suna raye, wato a ringa ƙaga masu mutuwa. To yau ma Daddy Hikima, wato Abale, an yi masa wannan ƙaryar, an ƙaga masa mutuwa. Wannan ƙarya ce, domin kuwa wato wannan Prince Abba Editor ƙarya yake yi, wato Abale yana nan a raye. Bayan a wato wannan Prince Abba Editor ɗin ya yi wannan sharing a Facebook, wato na cewar Daddy Hikima Abale ya rasu, ya sha zagi da kuma maganganu waɗanda wato za mu kawo muku su a yanzu haka ku gani. Wato kamar yadda kuke gani haka, na farko akwai Sami'at Umar Faruk, ta ce rest in peace. Shi ita kuma Khadija Abdullahi ta ce bai mutu ba. Sai kuma Khadija Abdullahi ta ƙara da cewa yana raye. Shi kuma Salisu Chashka Ahmad ya ce uban wa ya faɗa muku? Shi wato a nan yana rufin inkarin cewar bai mutu ba, shi ma bai yadda ba. Sai Ruƙayyar Suleiman Waziri ta ce hmm. Sai kuma Fatima Zara ta ce kuma rainawa kanku hankali wallahi, gashi nan edit. Sai Abdulrashid Muhammad ya ce da gaske ne kuwa? Sai Muhammad Jawad ya ce to fa. Sai Ummi Khalid ta ce hmm, shin akan wani yake ko kuma wani yake ciyar da shi ko ya tsare maka wani abu ne a rayuwa da kake nema mai mutuwa a yanzu? Sai Kabir Rabe-rabe ya ce ƙarya ba kyau. To waɗannan kaɗan daga cikin waɗanda tun daga bisani suka ma ƙaryata wato shi wannan wanda ya posting ɗin, wato Abba. Babu shakka wannan ƙarya bai kamata mutane su ringa yaɗa irin wannan abun ba, haka kurin mutum yana raye cikin kwanciyar hankali a ringa ƙaga masa mutuwa. Mun sani dai cewa dukkan wani ɗan adam da yake raye, Allah dama ya riga ya faɗa kulle nafsin za'iqatul mauti, dukkan wani mai rai wato mamaci ne, dole sai ya mutu a kwana a tashi, walau da cuta walau babu cuta, dole sai ya mutu. Da haka muna jan hankalin dukkan waɗanda suke aikata irin wannan abu na kashe mutum yana raye, to fa su sani cewa shi lokaci zuwa yake, idan bai zo ba wanda ya isa ya jawo shi. Haka duk inda ka kai da ƙaga mutum mutuwa, to fa wallahi idan mutuwar lokacinsa bai zo ba fa zai mutu ba. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Masu sauraron mu, kamar da kuka ji mun tsago muku gaskiya ne akan wannan lamari. Daddy Hikima bai mutu ba, yana nan a raye, yana ci gaba da al'amuransa. Wato dukkan wani wanda yake ƙaunarsa wato ya sani cewa wannan jarumi bai mutu ba, yana nan a raye. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha ta mai kawo muku labarai da ɗumi su. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa.